Assalamu alaikum. Wato ƙasar Mali tana fuskantar barazanar faɗawa hannun masu iƙirarin jihadi na wato Jama'atul Nasrul Islam wal Muminin, wato JNIM, wanda suke da alaƙa da ƙungiyar Al-Qaeda da ISIS a ƙasar Mali. Gwamnatin ƙasar Mali na bisa jagorancin Kanal Assimi Goita tana fuskantar barazanar kifewa saboda wannan barazana da ya kunno kai daga su wannan ƙungiya na Jama'atul Nusrul Islam wal Mumin. Wannan ƙungiya kwanan nan sun zafafa hare-hare a wato a ƙasar Mali, musamman wato yadda suka hana shiga da fice na man fetur, shiga da fice man fetur cikin Bamako, wato babban birnin Mali kenan, a inda gaba ɗaya ita Mali ƙasa ce wanda ba ta da access to the sea, it's a landlocked country, ma'ana ba ta da wato kan iyaka da ruwa, sai tana depending a wasu ƙasashe don shigo da wasu abubuwanta irin su Ivory Coast da su Senegal. Yawanci man fetur ɗin da yake shigowa cikin ƙasar Mali daga ƙasar Senegal ake shigowa, saboda su suna da access to the sea, da kuma Ivory Coast. To ita wannan ƙungiya wanda suke kirarin jihadi, ƙungiya na 'yan ta'adda wanda suka addabi ƙasar Mali, sun zagaye ƙasar, sun zagaye babban birnin Bamako, inda suka hana duk wani tanka-tanka da ke shigo da man fetur cikin babban birni da wasu wurare kewaye da Bamako, sun hana su shiga, a inda wannan abu ya jawo masifar wato ƙarancin mai a Bamako, sannan kuma ya haddasa tsadar rayuwa, ya haddasa bala'i, mutane suna fuskantar barazana sosai na yunwa da tsada da sauransu. Wanda ke suka riƙe wuta wajen wata ɗaya kenan, wanda har abin da ya sanadiyan kenan ita gwamnatin Mali, gwamnatin soja na Mali bisa jagorancin Kanal Assimi Goita, ta wato ta umarci makarantu duk su rufe, daga jami'a har zuwa firamare su rufe, kowa ya koma gida, a ci gaba da addu'a, a inda kuma su ma suka ci gaba da iya ƙoƙarinsu. A wannan ƙungiya na Jama'ar Nusrul Islam wal Muslim sun daɗe suna so su ɗau su karɓi wato wannan ƙasa, a inda sun sha kawo attack, amma shi wannan jajirtaccen kanal ɗin ya daɗe yana ba su wato bai yadda ba, da suka jajirce. To kar ku manta ita ƙasar Mali ta samu kanta cikin wani hali ne tun 2017, a lokacin da su wannan ƙungiya na Jama'atul Nusrul Islam wal Mumin wal Muslimin suka haɗe da ƙungiyoyi ne daban-daban, a inda shi jagoran shi wannan ƙungiya na 'yan wato masu ƙirarin jihadi, wato jagora AG Gali, ko kuma AG Gali da kuma Ahmadu Kufa. Ahmadu Kufa da shine shugaban Macina, shi kuma AG Gali shine shugaban 'yan Tuware, 'yan ƙabilar Tuware. Kar ku manta wannan ƙabilar Tuware sun daɗe suna fafutukan wato ƙwato ko kuma kafa wato ƙasarsu. Kar ku manta wato a shekarun baya da suka wuce kafin zuwan su, kafin wato wajen 2012 kenan, su wannan 'yan ƙabilan Tuware ɗin 'yan ƙabila ne masu kama da Fulani, suna da alaƙa da Fulani. Ko kar ku manta kuma akwai faction faction a Mali, akwai faction ɗin Tuware, akwai faction ɗin Fulani, akwai faction ɗin sauran ƙabilu wanda suka dinga rigima, wanda daga ƙarshe a 2012 su wannan Tuware ɗin suka kafa wata ƙasa da suke tema Azawad, inda ba a recognizing wannan ƙasa ba, ba a amince da wannan ƙasa ba. A ƙasar da aka kafa ta wanda ta yi shekara ɗaya ta ruguje bisa wato haɗin gwiwan gwamnatin Mali a wani lokaci da ita wato ƙasar Faransa. A lokacin ƙasar Faransa tana cikin ƙasar wato Mali, inda suka fitattaki wannan 'yan Tuware ɗin suka ruguza wannan ƙasa da aka kira da Azawad. To da aka ruguza ta, aka zo aka yi zaɓe. Bayan an yi zaɓe, sai shi Kanal Goita, Aminu Goita, ya zo ya staging coup guda biyu. Farko akwai coup ɗin 2021, a inda shi announcement ɗin coup ɗin aka sa a wani soja wanda bai fahimci ko kuma bai amince da salon mulkinsa ba, ya kuma yin coup a 2022, ya murƙushe, ya kawo da shi, sannan shi ya hau. Tun daga lokacin har yanzu shi ne yana bakin iya ƙoƙarinsa ya ga ya kuɓutar da Mali daga ƙasa, daga hannun 'yan ta'adda. Ƙasar Mali ta kasance dumu-dumu cikin ƙungiyoyi na 'yan ta'adda daban-daban, a inda suka dunkule suka kafa wannan Jama'atul Nasrul Islam wal Muslimin.
A inda suka yi wasu suna rajin wato su kafa wato Islamic Republic na Mali, a inda suke so su kawo shari'a law, su kawo and the rest, inda aka yi ta fama da su yanzu, wanda har ya kawo ga wannan lokaci da suka zagaye Bamako, sun hana shiga duk wani abu na muhimmanci kamar man fetur don haddasa bala'i a wannan ƙasa, a inda suna so su tirsasa wa Assimi Goita don a zo a zauna a yi sulhu, don su ware su faɗi shi, su faɗa mashi abu da suke so. Dama sun sha faɗa, sun ce suna son wurare daban-daban wanda za a yi carving masu. Idan aka yi carving masu su, sai su yi mulkin shari'a ɗinsu. In ba haka ba, za su ci gaba da hare-hare, za su ci gaba da ƙaddamar da hare-hare har sai an abin nan. To, wani abubuwa da suke faruwa kenan, wanda ana ganin duk da dai kwanan nan ita gwamnatin Malin ta yi namijin ƙoƙari na wato ta intensifying wajen wato ta ce makarantu su buɗe da sauransu, duk da dai har yanzu ba a shigo da mai, suna dai ta fama haka. Wasu makarantun sun buɗe amma kuma ɗalibai ba su dawo ba, sannan kuma malamai ba su dawo ba saboda babu abin hawa, especially wurare da suke maƙwabtaka da ita babban birnin wato Mali, wato Bamako kenan, ba su abin nan ba. To, wannan abu ana tunanin in aka ci gaba a haka zai iya tirsasa shi shugaban wato sojan na Mali ya zo ya zauna a yi sulhu. Duk da akwai ƙasashe da bayan ita Mali ta fatattaki ƙasar Faransa, ta shigo da ƙasar Rasha a ciki, a inda ta riga amfani da wannan wato group ɗin da ake cewa Wagner Group. Sun ɗan fara wato ƙoƙari su Wagner Group ɗin. To amma kun sani ita Wagner Group da ita ta je, me za ta samu tukuna? Kun san Mali tana da arzikin gwal. Akwai lokacin da ƙasar Mali, duk da yanzu tana ɗaya daga cikin ƙasa mafi koma baya a duniya, amma a shekara 1300 Mali ita ce ƙasar tafi kowace ƙasa arziki a duniya saboda arzikin gwal. Har yanzu da wannan arzikin gwal ɗin. To, ita Wagner Group da ta shigo ta taimaka musu, shi Kanal Assimi Goita sai bai ba su dama su je wannan ɓangare na gwal ba, a inda suka ga ba abin da za su samu. Sannan kuma sun samu ƙalubale su ma, saboda yakan 'yan ta'adda yana da wahala. 'Yan Wagner Group tun a tarihin yakan 'yan ta'addan su ba su taɓa fuskantar barazana irin da suka fuskanta a Mali ba. Akwai lokacin da aka kashe kusan 100 'yan Wagner Group a wannan ƙungiya ta Jama'atul Nasrul Islam wal Muslimin, suka kashe wato 'yan wannan abin. Kuma gashi su 'yan Wagner ɗin suna ganin ba abin da suke samu, sai suka ce to su sun gama aikin su, suka fice. Sai ake ganin kamar an murkushe su 'yan ta'addan ne, amma ga exact na ga muku su manyan ƙasashen nan dama me za su samu? Duk kaza kar ka cire ko ɗaya, Rasha, America, China, me za su samu ne? Kar ku taɓa deceiving ɗin kanku wai an zo a taimaka muku ai. To, ga ita wannan Wagner ta fice kwanan, ta fice, ta ce ta gama, bayan ba ta gama ba, gashi na ana so, gashi na ita Malin tana so ta kife, saboda sun ga ba abin da za su samu sun fice. Saboda shi Goita ɗin yaƙi a lion ɗin su, ya ce to kun zo aiki da contract, za mu biya ku, amma ba za mu ba ku filin gwal ɗin mu ba ku riƙa tatsa, ku riƙa ɗiba. Abin da suke kenan, abin da suke yi su Wagner, kowa ya sani, a ji a bincike tarihin yan Wagner ɗin. So amma mutane da yake saboda son zuciya, wasu mutane ba su fahimci haka ba. To, a Mali barazanar da ta fuskanta kenan da take ciki, wanda ke a yanzu haka duk da ta fara karkata ƙasar Turkey, wanda ke mun ga kwanan nan ta gayyaci ƙasar Turkey, da Turkey za ta zo za su yi signing military pact, wanda ke kun san Turkey tana daga cikin ƙasashe masu ƙarfin soja. A ƙasar Turkey kowa soja ne, suna da ƙarfin missile, suna da ƙarfin jiragen sama, suna da ƙarfin soja, wanda ke Mali ta karkata wa Turkey, wanda ke kwanan nan Turkey za ta shigo ta taimaka wa ƙasar wato ita Mali ɗin. To, ita ma ta karko manta Turkey ƙasa ce da take cikin memba na NATO, kuma ƙawace ga America. To, bari mu ga yadda za ta kaya.